أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassara mafarkin mihrabi. Ga abin da Shafar Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Ta'iru, mujalladi na 2, shafi na 412, babi na 11, babi da yake magana akan masallaci da mihrabi da manara da majalis da majalisin zikiri. Yake cewa duk wanda ya yi mafarkin mihrabi, to lallai haƙiƙa watan in yana da ‘ya za ta haihi ɗa namiji. Saboda sun yi amfani wajen fassara wannan mafarkin da wata aya da ta zo, aya ta 39 a cikin sura ta 3 a cikin suratu Ali Imran, inda Allah maɗaukin sarki yake cewa fanadatul mala'ikatu huwa qa'imun yusalli fil mihrabi. Suka fassara cewa duk wanda ya mafarki na a mihrabi, to lalle in yana da mace to matarsa za ta tahi ɗa namiji. Duk wanda ya ga yana sallah a mihrabi, to lalle kuma sallar ba kan lokacin sallah ba ne, ma'ana ba sallah ba ne ta farilla, sallah ce ta nafila, to lallai haƙiƙa zai samu wasu mutane gwaraza bayan shi wanda za su mai akan aikin alkhairin da yake. Duk wanda ya ga yana bawali a mihrabi, ya ga ya yi ɗigo ɗaya ko ɗigo biyu ko uku, dukkan ɗigo ɗaya ana nuna mai ɗa ne wanda ya samu watan zai samu tagomashi akan samunsa, kuma zai zama mai ilimi, kuma zai zama jagora abun bi. Allah shi ke da sani akan wannan.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.